Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Azimu, ban ga tsinan nan ko me zaka bani in sha gaban ka ba don kutumar bura uban babanka.
Shin me ke faruwa kan batun auren Adam Zango da Hafsat 'yar Aljanna? Bidiyon Ali Show ya jefa 'yan TikTok cikin fushi da masifa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine maganganu da ake ta yi kan auren da aka ce za a ɗaura na Adam Zango da kuma Hafsat 'yar Aljanna ya bar baya da ƙura. A halin yanzu dai maganganu da ake yi na auren Hafsat da kuma Adam Zango, mutane da dama sun yi niyya ko kuma ce sun ƙudiri aniyar yin wannan aure domin kuwa sun ga dacewar abu. Amma sai dai daga bisani a 'yan kwanakin nan an ga abun ya ja baya, domin kuwa Adam Zango ya daina maganganu akan yarinyar. Sai dai kwatsam jiya Adam Zango ya fito shafin sada zumunta inda ya wallafa wani posting inda ya bayyana cewa lalle shi yanzu baya shirin aurenta ko kuma ya ma fasa, saboda shi ba mutumin kirki ba ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan ko kuma mu ce hoton inda Adam A. Zango ya posting, sai mu karanta tare ku gani wa idon ku yadda abun ya somo. Kamar yadda kuke gani a nan gun, Adam Zango ya yi posting inda ya ce, "Ni ba miji na gari ba ne a gare ta, shi sa na mata addu'ar samun miji na gari wurin Allah. Ni da aure mun yi hannun riga, sai dai idan Allah ya kaddara wannan kuma babu yadda na iya. Fata na gari gare ki Hafsa, Allah ba zai taɓa baki mijin banza irina ba, bijahi Rasulullah." Inda kuma ya ƙara da wasu maganganu a ƙasa, ya ce Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, mu mutu akan tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan postin ɗin, jama'a da dama sun tausaya Adam A. Zango kan irin halin da ya shiga. To sai dai kuma a comment section jama'a da dama sun yi ta bayyana wasu maganganu. To amma kafin mu je ga maganganun nasu, ga nan bidiyon Hafsat Baby, ko kuma ce Hafsat 'yar Aljanna, wanda ake mata lakabi da 'yar Aljanna saboda irin bidiyoyin da take na wa'azi da kuma tauhidi da kuma hadisai. Sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya salati ɗaya a gare ni, Ubangiji zai masa 10. Barkanmu da Juma'a.
Barka da dawowa. To baya ga ganin bidiyon wannan baiwar Allah, daga nan kuma sai mu tafi comment section, inda a comment section mutane da dama sun nuna mabambantan ra'ayi. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, comment na farko shine inda Northern Artist suka ce, "Haba, delete this now, how mutum zai kira kanshi mutumin banza? We don't expect this and mu fans ɗinka kana ba mu negative vibes Allah." Kana Arewa Blog suka ce, "To fa." Sannan kuma The Consular Mrs ta ce, "Dear Adam Zango, I hope you see this. Kai ba mutumin banza ba ne, kai ɗan adam ne mai daraja irin kowa. I hope you understand nobody can make you feel bad about yourself except you yourself. Upgrade your self-esteem. You were once a star, you are still a star and you will forever be known as a star." Kana kuma AUM Textiles suka ce, "In na fahimce shi ba shi ya kira kanshi da hakan ba. Ina ga kamar ita ce ta kira shi da hakan, to wasu nata shine shi kuma ya ce haka, Allah ya sa mu dace." To daga nan kuma sai comment na gaba inda Handmins Collection One ta ce, "Gara da ka gane haka da kanka, da wani ya faɗa maka da ka fara kumfan baki. Ai matan da kace ka saka wanda ba su wuce biyu ba, wanda ka san babu laifin komai, kawai kaddara ce ka ce ko? To kaddaran ta rinka bin ka in dai baka yi nadama ka neme su ka ji meye suke so ba kuma su yafe maka." Kana kuma That Me Guy Mr. O ya ce, "Idan aka ce maka jahili sai kuma ka ji haushi ko? Saboda Allah, what's the meaning of this rubbish post Adamu? Please delete it dan darajan Allah da manzansa." Sannan kuma Mr. Atom Coach ya ce, "How can you call yourself mutumin banza?" Sai Ahmad AT Editor ya ce, "Wannan gaskiya ne." Kana daga nan kuma sai Chief B ta ce, "Me myself, I can stay with you. Please stop letting people frustrate you 'cause they are not worthy of that." Sai Sa'idu Yusuf Musa ya ce, "Ya salam." Kana KB1 ya ce, "Wallahi na ji tausayi sosai da na ga wannan post ɗin naka sa." Sai Sadiq Excellency ya ce, "Kai ba mutumin banza ba ne, duk baki ɗayanmu masu laifi ne." Sai Mimi Dukko ta ce, "Ita ma matarsa ce?" Sai Sas So ya ce, "In har ka san kai mutumin banza ne, ai kana da lokaci idan ka tuba kaɗai abun da kake tunanin a kansa ka zama mutumin banza.
Shi dama Ubangiji ne ma yake mu tuba sai ya mana gafara. To kaɗan daga cikin labarun Adam A. Zango kenan, muna fata Ubangiji Allah ya bashi tagari, amin. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon Ali Show ya jefa 'yan TikTok cikin fushi da masifa. Wani faifan bidiyo mummuna da aka bayyana na Ali Show ya saka mutane cikin ibtila'i da masifa a shafin TikTok, domin mutane sun kira hakan da babban matsala. Ali Show dai ya bayyana wannan bidiyo, sannan kuma sun yi live bidiyo da abokansa inda yake pretending cewa wannan abun da ya ba wani abu ba ne, sannan kuma abokanansa ne suka yaudare shi da sauran rainin hankali dai da ya yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan live bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Uwarka dan durin uwarku gabaki ɗayan ku masu zagi na ku, Allah ne ya san abin da kuke aikatawa ma. Malala idan ba ku tuba kun mutu kun idan ba ku tuba kun mutu abin da kuke yi, Allah sai ya
Mazan ƙwarai. Har yau baka ga mazan ƙwarai sun yi magana. Har yau baka ga mazan ƙwarai sun yi magana kan wannan ba. Duk wanda ya magana shi ma dan kwalta ne, dan balajawo. Har yau ni ban ga wani namijin ƙwarai ya fita ya magana kai ba, duk yan daudi ne tsinannu.
Inannu ɗan kutumar bara uba. In baka wannan addinin kana watan. Thank you so much, Alhaji Militu, na gode sosai.
Paulina wai Idris Ramat, wannan ba zai wadatar ba, hoton me? Hoton gindin za ka ɗaura. To ai dan gutsun uwarka, kai baka da gindin da zan ɗora hoton ga gindi kamar an baka jaɓa.
To yanzu gindin da ya gama shiga duniya me ya rage?
Sanyi ya maka illa dan tselen gutsun uwarka. Ai ni baka yi son kafe gindin ka ba ko baka yi son kafe hoton ka ba. Yauwa, kai ne dai maci amana wanda ake neman sa a basa kuɗi. Shi ko da sana'a, kai har yau baka da sana'a sai dai sai da ɗanyen waje tsakanin cinya da cinya ba. Daga Abuja ka kai Kano, da Kano ka kai
Sana'a sai ita. Babu wallahi.
Baka da sana'a komai, dan asara, sanadin gutsun asara. Uwarka ta haifo tsinanne.
Ni mutanen da bi da sharrin suke ba Idris. Wai wani saka ji ya ce wai ya gani tsirara a gidan uwar shi, ya gani tsirara. Mutum da kayan shi a cikin sa complete, wallahi gindina kuke son ku gani, kuma har ku mutu wallahi ba za ku gani ba.
Wallahi ƙarya ne.
In dai gindina ne ya fi ƙarfin ku, wallahi sai kun jira, sai dai matata ta gani don uwar babu ku. Yan bara uba, yan wahala. Ka ɗauke ni please, zan ɗauko ka, ina zuwa.
To sai ma 'yar London ta ce kowa da abin da yake aikatawa, haka ne 'yar uwa, kowa da laifinsa. In ji Anti Khadija ta ce in baka tsire kana balangu, in baka balangu kana kilishi.
Ni da Allah ya sa ba uban wani ne ya sai mun waya ba, ko kuma na iya blocking kamar me.
Kai ka gode wa Allah ma ba tsirecin ka aka nuna ba, tsirecin dan karuwan nan ne aka nuna wanda yake dambe da uwarsa. Duk wanda yake neman tarihin sa zo da ne billahi la ilaha illa dambe da uwarsa.
To Allah ya sa ba na bane idan da na aka nuna a duniya na mutu. Idan da na aka nuna
Kuma insha Allah uwarka da take kwakule ƴaƴa mata, waye bai san uwarka yar maɗigo bace? Gashi nan official ya ce mu rabu da shi. Official ka bari abin nan da ciwo. Official sai kaga yadda yake ta kuka ranan ya kira ni ya mun magana direct kira. Yace ai wannan tozarci ne, ya ce kansa ya tozarta.
Ali Show, ka bani mamaki. Ali Show, ban taɓa zaton zaka aikata wannan muguwar alfashar ba. Ittaqillah haisa makunta, ku ji tsoron Allah a inda kuke. Sandar haihuwar uwarku, haihuwar ubanku, abin da Allah bai ya so yake kifar da duniya domin sa. Wallahi arzikin Alkur'ani muke ci da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen halitta ya roƙon mana a wajen Allah. Wallahi ba dan haka ba dubun ku nawa akai, amma kuna fito fito da addinin Allah, kuna yi wa Allah gatsali, abin da bayya so kuke aikatawa. Kuma mafi muni wannan abin homo luwaɗi a same ku wai har sa wani cakuleta kake a gabansa kake tsotsa, ƙazamun banza, jahili. Wannan jahilta ne. Akwai tsinan nan da ya isa in masa haka? Billahi azimu ban ga tsinan nan ko me zaka bani in sha gaban ka ba don kutumar bura uban babanka. Billahi azimu ni ko a mahaifata tsoro na ake barka in ga maka, in dai takan harkar wannan ne na dan gari nake bari, amma akan neman abin duniya wanda bai kai ya
Dan ya samu damar tura shi ma da kai, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Abin da ya faru kenan. Dan haka ni yanzu babu komai, ni na yafe maka, na yafe maka. Idan ka yi da niyya ne, Allah yana ji yana gani. Ba a taɓa aikata alkhairi wannan ba a ga ka ga sharri. Kaga duk inda ka aikata sharri to dole kai ma sai ya bibiye ka wata rana. Da haka wannan ni ba matsala ba, tunda ni na san ba haka nake ba, ko ba wani iskanci muka yi babban iskanci da za a ce wannan iskanci.
Ba abin da wallahi kai ni ban taba gani ba ma ni in ban tun da ka zo gidana, Ali.
Abin Ali.
Babu komai. Yanzu
Ai gaba da ya riga da ya gama. Ko zarci da kuma an riga da an yi. Ali, ɗauko mata, ɗauko mana Ramlat.
Ina jin ka.
Ɗauko mana Ramlat.
Ali. Yawwa Idris. Kana ji?
Ina jin ka.
Kuna ji? Wallahi a lokacin Ali ko Yawwa, Wallahi a lokacin Ali da a ci kai a lokacin ni ka gane muna cikin live ne, ba zan iya faɗa wata magana ba, amma wallahi a lokacin dalilin da ya sa na bidiyon, wallahi zan faɗa ma.
Ina jin ka. Ina jin.
To don lokacin ka riga kai blocking ɗina ta wasa bayan da zan tsaya in faɗa ma ne, amma ni bidiyo ban yi shi don wani abu ba. A lokacin chatting muke da na faɗa ma, kuma shi yasa nake taima musu. Wallahi ba na tunanin akwai ta yadda ake saving ɗin abu. Wallahi babban mutum ne, amma wallahi Allah one view na tura mai. Na rantse ma da Muhammadu Rasulullahi, idan da a ce ba one view na tura, confirm ko uban shi waye shi, wallahi dole sai ya ɗauki wannan ƙaddarar ya ɗauka.